Zargin sakaci da rayukan 'yan Najeriya da jam'iyyar ADC ta yi wa gwamnatin Tinubu kan barazanar Amurka ya bar baya da ƙura. Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar gwamnatin ta Tinubu, Sani Ahmad Zingina, ya musanta wannan zargi.
Wannan gwamnati ta Mr. Bola Ahmed Tinubu, duk wanda ya zarge ta da irin wannan kashe-kashe, musamman na Kiristoci, zan iya cewa ya zalunce ta, kuma Allah zai masa zai sakayya akan wannan abun. Domin na farko dai shi shugaban ƙasa dai musulmi ne, matar shi kuma Kirista ce. Ba Kirista kaɗai ba, fasto ce. In kuwa fasto ce, to dole tana da muradan kare duk wani abu na sha'anin da ya shafi Kiristoci a Najeriya. Saboda haka wannan shaci faɗi ne wanda kuma ba za ka hana mutum ya yi ba, saboda muna gwamnati ce ta demokradiyya.
Su abin da 'yan adawan ke faɗi cewa shine gwamnatin ku ba ta fitar da wata sanarwa haka idan aka samu kashe-kashe na mutane a Najeriya da ke nuna tana jajantawa, ta nuna ƙoƙarin gashi tana ƙoƙarin kare aukuwan haka a gaba.
Yan adawa kam ai ba abin da zaka iya masu ka burge su, domin ko da cewa ita jam'iyyar ADC ba ta ma cikin layin jam'iyyar adawa, domin ba wai wanda ya santa a Najeriya. Jam'iyya ce wadda kawai gata nan gata nan dai tana ta bindin-bindin ɗinta, amma wannan yan adawa duk abin da aka ce ka yi za a iya cewa ka tada kura ma in kana tafiya a ruwa. Saboda haka gwamnati ta mai da hankali ne wajen kawai ganin ya za a yi ta kare aukuwan ci gaba da kashe-kashen da yake faruwa a Najeriya, ba wai kawai a dinga fidda takardun jaje ba ana tura wa mutane. Kawai abin da take mai da hankali shine me yasa ake kashe mutane, kuma ya za a tsaye da wannan kashe-kashen da ake yi. Shine abin da gwamnatin Mr. Bola Ahmed Tinubu ta mai da hankali a kai.
A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, kakakin ADC a Najeriya Malam Bolaji Abdullahi ya nuna buƙatar gwamnatin Najeriya ta farka daga barcin da take don sauke nauyin da ya rataya a kanta na kare rayukan 'yan ƙasar, kamar yadda Faisal Kabiru ya jaddada.
Gazawar gwamnati wajen karewa ko nuna halin ko in kula ko damuwa da kashe mutanen da ake, wannan ya kawo irin wannan halayen. Yanzu idan aka kashe mutane a Najeriya, gwamnati ko statement ba ta iya fitarwa daga presidency domin ta yi Allah wadai da abubuwan da ya faru. Barantana ma haka yi tunanin ba ta iya ɗaukan wani mataki, wanda wannan shine abin da ya jawo wannan halin.
A 'yan kwanakin nan mun ga yadda rahotanni suka bayyana yadda jami'an tsaro a jihar Kano suka fatattaki wasu 'yan ta'adda da suka kai farmaki a wata ƙaramar hukuma, har ma suka kashe mutum 19 daga cikinsu. Da wannan ba a ce gwamnatin tana ƙoƙari ba?
Ka duba abin da ya faru a jihar Kebbi, inda aka je aka kashe sama da mutane 47 har aka ɗauke mataimakin kakakin majalisar dokokin jiha. Ka duba yadda wata ƙungiya ta ƙaddamar da kaiwa har-haranta a jihar Kwara. Ka duba yadda ake kashe mutane a jihar Kwara. Ka duba yadda mutane suke noma a Zamfara. Gwamnati babu ruwanta, mutane sun kafa zuwa su je su ɗebo amfanin gonarsu da suke yi. Gwamnatin nan bata damu da rayuwar al'umma ba, abin da ta damu da shi shine mulkin ta. Ka duba a ce gwamnati shekara 2 babu ambasadoji, babu wakilan, babu ambasadoji a duka ƙasashen duniya. Wannan wace iriyar gwamnati ce wadda ita kawai damuwarta ita ce kawai ta ci gaba da mulkin mutane?
Masana harkokin tsaro irin su Dr. Kabiru Adamu na ganin ba laifin gwamnatin Tinubu ne kaɗai ba.
Gaskiya babu adalci jam'iyyar ADC ta ce laifin na gwamnatin APC ne shugaba Bola Ahmed Tinubu. Laihi ne na kusan ƙasa gaba ɗaya, kuma ba shakka ita gwamnatin tana da kaso mai yawa, kuma abu ne wanda ta amma abu ne wanda ta gada. Abu ne wanda misali an kai kusan shekara 15 ana ciki, kuma tana na ta ƙoƙari. Kamata yi dukkan 'yan ƙasa da su kansu 'yan adawan mu haɗa hannu a tabbatar da cewa an gyara wannan al'amarin.
Wannan cece kuce ya biyo bayan barazanar shugaban Amurka Donald Trump na shiga Najeriya da ƙarfin soji domin ya kare rayukan Kiristoci saboda sakaci da yake zargin gwamnatin ƙasar na yi wurin kare su. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.